To sharifi ne. To, jazakallahu khairan. Bismillah. A'udhu billah. Alhamdulillah. Hamdan yakunu lahu ridan wa lana abzan wa zukhran inda rabbil alamin. والصلاة والتسليم على الرحمة المهداة وآله الهداة ومن تمسك بهم على النهج القويم ولاهم على الصراط المستقيم. أما بعد، جوف الفرا مجلسي نا 102 darasi na 49, hijira 1441, miladi 2019. Allahumma salli wa sallim wa barik alai. Laqad jara, masu ɗauka kun yi hada? Laqad jara bayna fima taqaddama talkhisu ahadi asharat, fima taqaddama talkhisu ahadi asharata darsan min durus hadhihi sana. Jama'a, a cikin darussan wannan shekara, karatun satin da ya wuce, na yi mana talhisin majalisi a mas'ala 11, a majalisi 11, talhisi magaggauci, wato shekara ta hijira 1440, wadda ta haɗa da 1441 ta miladi ko 2019, tun daga fara tafsiri har yau, mana tafsirin azumi. Muqaddimatu jawfil fara aljami li ashtati tafasiri sukkan thara. Wa qad awat hadhihi durusu, darussan da na karanta baya, saboda muhimmancin al'amarin na zan taya ku wajen fito da mawdu'an da yi musu lamba, haka zai fi sauƙi. Mun tauna maudu'i 14 a wancan sati, rana ita yau. Na tauna maudu'ai 14 cikin darussa 11, kuma zan dinga bijiran muku da lambobi da sunaye. Hikimar haka, ku samu sauƙin yin bitar waɗannan maudu'ai, ku samu sauƙin tantance darussan. Maudu'i na ɗaya, wannan na bayani na bijirar wancan sati mulakhasan, shine maudu'in nasabta hauka ga ma'aiki na tsawon shekara 7 zuwa 8, wal iyazu billahi ta'ala. Wannan magana na faɗi ta da maraji'unta 2353 cikin Muslim, 2399 cikin Musnad Ahmad, 2719 cikin Musnad Abu Ya'la, 2736 cikin Ibn Khuzaima, 3711 cikin Sahih Ibn Hibbana, 4256 cikin Mustadrak na Hakim, 12839 cikin Al-Mu'jamul Kabir na Dabarani. Kuma na tabbatar da dalilai da suke tabbata wannan magana ƙarya ce, ba a yi ta ba. Kuma gani ina maimaitawa, ba a yi ta ba, ƙarya ce. Kuma duk wanda zai zauna da ni ga ta a lamba nasa, in ita ka ɗauka to ga ta, zan dinga faɗar su a lamba 1, 2, 3, 4, wadda ka taimaka a ciki, wadda ka raina a ciki, kaga ta ma daɗi, to zaɓi. An fahimta? Yanzu wannan da za mu sa musu lamba 1, 2, 3 shine maganin masu tsallake, su san muna da daki-daki mawdu'anmu da matsalolinmu a tsare. An fahimta? Wanda duk yake ga wuyansa ya ƙwari, wuyansa ya kauri, kansa ya ƙwari, to ya biyo da mawdu'an nan ga su a tsari ina bijirarwa. Mu tauna da shi bisa ƙa'idodin taunawa, a bisa ƙa'idar majalisi, bisa tsarin karatuna. Majalis, maudu'i na biyu da na tauna satin da ya wuce, nasabtawa annabi wato kundin balar kashe kai, intihar.
Wanda ya faɗa duk wanda ya wannan ɗan wuta ne ba zai fita ba. Suka ce ya ta yunƙurin yin haka shekara 7 zuwa 8, mala'ika ne hana shi da tun ya kashe kansa. Wannan magana tana cikin Musannaf Abdulrazzaq 9782, Bukhari 6982, 6982, 6982 a Bukhari. Ibn Khuzaima al-Awa'il shafi na 42, Ibn Manda Kitabul Iman 683, Ibn Hibban 33, Musnad Ahmad bin Hanbal 25,959. To, kamar da na yi wancan satin, kun ga talhisi nake nuna na karatun da muka yi a baya, amma na ce saboda masu sha'awar tattaunawa wasu abubuwa da na tsallake, to ya kamata in dinga daɗa fito da su don a daɗe musu tayin, a motsa kwaɗayinsu. Idan sun shirya tauna to su daɗa sanin matsalolin, kar ma su ce an rufe su, su shirya sosai. To a ƙarƙashin wannan matsala ta hauka ta kashe kai, akwai nukuda wadda nake son yau zan daɗa fito da ita. Kun ga wancan satin ban mu yi ta ba, a wancan ma na azumi da na ban mu yi ta ba, a yau zan ƙara ta, sai ya zama na maudu'i na uku ƙari akan waɗancan 14, shi ne yanzu na huɗu wannan da za mu tauna. Ƙabla zalika alhin yamkin liqari muraja'ati ma qad akhrajahu al-Bukhari. Mas'alar ita ce hadisin da Bukhari ya rawaita, kitabu bad'il khalqi, babun idza qala ahadukum amin wal mala'ikatu fis sama'i fawafaqat ihdahuma al-ukhra ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Shine hadisi na 3238. Kitabu tafsir, suratul muddathir, hadisi na 4922. Har yau kitabu tafsir, babu qawlihi wa thiyabaka fatahhir, dub hadisi na 4925. To wannan hadisi jama'a yau shine ƙari da zan tuna kan mas'alar intihar wadda muka tauna da azumi. Wal iyaz billah, annabi yayi yunkurin kashe kansa, mala'ika ya hana shi ya kashe. Shine hadisin Jabir bin Abdullah. Wannan hadisi a wancan karan ban kawo muku shi ba, a yau gashi na kawo muku shi. Kuma ku sani na tsallake shi dan da a sai a rubutu insa, tare da yadda na tsallake hadisin a ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha, kidiggat hujja take tabbata malaman hadisin nan bil akhassi waɗanda nake banta da ambato nake tattauna mas'ala saboda faɗin abu nake banci a zakarun gwajin dafi a ciki. Kuna ganin wannan mas'ala yadda na fito da hadisin sai tafi mata baya. To wannan hadisin na Jabir bin Abdullah al-Ansari zai fito mana da ƙararra hadisan can na kogon Hira, matse annabi, sumar da shi sau uku, firgicewarsa, zuwansa gurin Waraka ibn Nawfal, jazakallahu khairan, da fatawagun Waraka bin Nawfal ya kwantar mai da hankali, har kuma a ƙarshe abu ya kuma dawowa ya zama yana neman kashe kansa ne, duk da fatawar da Waraka ya mai. Duk wannan ba a yi ba ko ɗaya, ba a yi ba, ba a yi ko ɗaya ba a cikinsu. Matsa annabi sau uku ba a yi ba. Jama'a, yau na reverse, ina gaya salafa su je su daɗa karanta Bukhari don su shiryi zama da ni. Shi ƙur'ani ma ba a kogon Hira ya fara sauka ba gaba ɗaya. Ba wani gangami da za ku yi ko ku ce SS su shigo, gwamnati ta shigo, littafai za ku ɗauko. Kawai abin da zai ƙwace ku kenan.
An ce wasu suna ta ihu SS ku shigo, 'yan sanda ku shigo, gwamnati, to ai ba ɓangaren su ba ne. Sun suka shigo su yi ne, SS su shigo su yi makami. Kullum suna nan, akwai su kullum a nan, amma sun zauna abin bai shafe su ba da ake. Za ta kiran SS ka shiga library ka yi bahasi. Zai gwamnatin da za ka yi kira ta ƙwace ka. Littattafai su na shiga na fito da karatu, shiga ka fito da naka. In kuma baka da bayani to yi shiru. Man lam yakun ya'rifuhu fa kuwan yaskuta. Jama'a, da ɗai Qur'ani ba a kogon Hira ya fara sauka ba. Kun gane karatun nan na wuce kuma a babin saukar wahayi, saboda ina lallaba al'amura. Amma suka motsa ni na yi rubas, ga kuma na gigibo muku. Kogon Hira na ga bango ne, kuma annabi ya yi halwa a ciki, kuma wahayi ya sassauka a cikinsa. Amma tarihin da ya shahara a duniyar musulunci cewa wahayi na farko a kogon Hira aka yi tatsuniya ce. Abin da ya shahara a duniyar musulunci, farkon sura da Allah ya saukar Iqra tatsuniya ne. Tatsuniya ce, ba ta da wani asali. Ba Iqra ce farkon sura ba, kuma ba a kogon Hira aka fara wahayi ba. Jama'a, abin da ya sa na tsallake wannan maudu'i da azumi ban tauna shi ba, akwai nau'i na yamutsin rikicin kishin mata a ciki. Duk da matsala ce muhimmiya mai haɗari da ya wajaba a tauna mutane su san gaskiyarta. To amma wai don kusa ina tsatsallakewa, ina kaucewa, ina barin al'amura. Wallahi al'azim, rigima ce ta kishin mata da ɓangarancin malaman hadisi, musamman Bukhari, shi ya jawo aka juya wa duniyar musulunci tarihinta na asali. Wacce sura ta fara sauka aka canja, a ina ta fara sauka aka canja, ya kuma ta sauka aka ƙirƙiri tarihi aka canja na hakika. Duk dalilin shi ne wahayi na farko, sura ta farko a ɗakin na Khadija ta sauka. Shi kenan abin da ya jawo duk wannan abin. Yau kuma zan fitar muku da haka, kuma za ku ji tsit. Sai dai in ai wani wahayin ko a yi wasu littattafan, ba dai waɗanda suke hannunka ba. Wannan ita ce maganar da take a rubuce ta hakika, canja ta akai. An kaɗar da saukar wahayi ɗakin na Khadija saboda rigimar kishi. Aka musanya ayyuhal muddassir qum fa'anzir, ita ce farkon surar ta sauka. Qum fa'anzir, ku kalla ko siyaƙin. Qum fa, tashi ka kira jama'a. Ka gani? Qum fa'anzir. Can kuwa na ce iqra bismi rabbikal ladzi, an shiga cikin zafiya. Magana ce ta ibada, tsarin ibada ake. Nan ko magana ce ta stamping, an aiko ka tashi kai kira. Qum fa'anzir ita ce aya ta biyu, ayi al-mudassir ita ce wahayi na farko, aya ta farko ta sauka ga ma'aikin Allah. Muddassir qum fa'anzir a ɗakin na Khadija. Kuma ga karatu zan fito muku da shi, a koma kowa ya duba ya gani. Na tsallake da, amma tun da yanzu dama na ce sun yi saurin shiru, ni kuma motsin da ke son su tun da sun motsa bari in daɗa motsawa. Ya jama'a, ku ji da kyau. A babun idza qila ko qala ahadukum, waɗannan maraji'u an Jabir bin Abdullah da na karanta muku daga Jabir bin Abdullah. Ma yu'akkidu ilmahu bi butlani ma rawahu fi mustahal kitabi. Buhari hadisi na uku da wancan hadisi ya fara, wanda ya san ba gaskiya ba ne. Shine farkon abin da aka yi wa annabi wahayi, mafarki, sai dinga zuwa masa a farke, magaskacin mafarki, sannan ya je kogo, sannan Jibril ya zo, sannan ya matse shi, ya sake shi, ya mai tatsuniya ce, ya sani. Allah ya masa afuwa, amma ya san ba haka aka yi ba. Kuma ku biyo ni, zan faɗa muku dalilai na, kuma za ku tabbata haka. Bukhari ya sani sarai wannan abu da ya hadisi na uku a littafinsa tatsuniya ne. Insha Allah kuma zan tabbatar. Insha Allah, amin. Babun fi mustahil kitabi shine babun kaifa kana bad'ul wahyi ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi na uku. Hadisi na uku wanda ke ƙarƙashin wannan babi, babi da zai bayanin yaya wahayi ya fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi na uku ya maimaitu kitabu hadisul anbiya salawatullahi alaihim, babun wazkur fil kitabi Musa, hadisi na 3392. Bukhari ya maimaita shi kitabu tafsir 4953, ya kuma maimaita shi 4955, sannan ya maimaita shi 4957, sannan ya kuma zuwa cikin kitabu ta'bir, babun awwalu ma budi bihi rasulu min alwahyi, hadisi na 6982. Faqad rawa fi hadhihi al-amakin anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qad gaddahu al-malaku hatta ugushi alaihi thalatha marratin fi ghar Hira. Waɗannan wurare in an duba duka za a ga Bukhari yana cewa an yi wa annabi wahayi a kogon Hira, mala'ika zo ya danƙe shi, ya matsa shi, ya su masa uku. Summa fatara anhu, sannan wahayi ya kamfa, kamar da ya zo 6982, hatta hazina, wahayi aka yi fari na wahayi, hatta sai da baƙin ciki ya kai annabi huznan ada, a wata nuskar gada minhu miraran kai ya taradda min ru'usi shawahiqil jibal. Baƙin ciki ya kai shi ga har ya fita hayyacinsa, yana zuwa kan tsororuwar duwar watsu dan ya faɗo ya kashe kansa. Fa kullama awfa bi zirwati jabal likai yulqiya minhu nafsahu tabadda lahu Jibril. Duk sanda ya gama hawa tsororuwar dutsen yana nufin ya tsalle ya faɗo ya kashe kansa, sai Jibrilu ya bayyana gare shi. Faƙala sai ce, ya Muhammad, innaka rasulullahi haqqan. Ya Muhammad alaihi wa alihi salatu wassalam, haƙiƙa kai jakadan Allah ne na gaskiya, ba hauka ne ya same ka ba, manzanci ne. Fa yaskunu lidhalika ja'shuhu, sai zuciyarsa ta lafa. Wata qirru nafsuhu fayarji'u, sai ransa ta sanyi sai ya dawo. Fa iza dalat alai fatratul wahyi gada li mithli zalika. Jibril ya zo ya rantse masa cewa wallahi innaka rasulullahi haqqan, amma bai yadda ba. In an kwan biyu sai wannan yanayin ya kuma dawo mai na cewa jika ka kashe kanka. Sai tafi ya nemi dutse mai tsawo ya yi tawa, sai ya je tsero ruwa na nufin ya dako tsalle, sai ya Jibril ya hana shi. Fa'iza Aufa bi zirwati jabal tabadda lahu Jibril, sai ya ƙure tsoron ruwa sai Jibril ya bayyana. Fa qala lahu misal zalika, sai kuma gaya masa. Haka aka dinga wannan artabu da annabi yana ta neman kashe kansa, Jibrilu na ta hana shi. Haka Bukhari ya ruwaita 6982. To, laqad hawala al-Arna'ut al-firara min hadha al-hadith al-hawawi. Ko al-hawawi al-marwi fi kitab al-Bukhari. Arnaut ya yi ƙoƙarin yadda zai zille ya guji hadisin nan, domin me? Yana cikin hadisan da magautan musulunci tun daɗe da cafarsa suna yaƙar musulunci da shi, cewa ba su yadda da annabta ta gaskiya ba ce. Ga da yadda aka soma, ta yaya za ku lazamta mana imani da annabin da shi ma bai imani da kansa ba? An mai wahayin amma bai yadda wahayi ba ne, yana ɗaukar shi mahaukaci, kuma shi za mu bi? Har yau mustashirƙai na ƙwanƙwasar musulunci da wannan. Da haka irin su Arnaut mu'asirai sai suka bar su dabara dai a rushe hadisi. Sai a cikin ta'liqin da yawa Musnad, hadisi na juz'i na 43 shafi na 114, Sai Arna'udu yake cewa wa qawluhu, faɗin Bukhari, hatta hazina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ma balagana huznan gada minhu miraran kay yataradda min ru'usi shawahiqil jibali ilah. Wannan jumla da Bukhari ya ruwaita, innama huwa min balaghati Zuhri, innama huwa min balaghati Zuhri, balagat ne na Zuhuri, mana na ji ce, wai ce ta Zuhuri, na ji an ce ta Zuhuri, balagat kenan. Wa ma'lumun inda ahli ilmi anna balaghati Zuhri wahiyatun laysat bi shay'in. Abu ne sananne gun ma'abota ilimi, wane ya gayan ko na ji labarin an yi, in dai Zuhuri ne ya faɗa, to wannan magana ce rarrauna, ba a bakin komai take ba. Ya jama'a, ku ji wannan hadisi a Bukhari, yau gashi ana cewa wahin wa laysa bi shay. Kun ga abin da nake ji wa salafa, ga manyan su halin da suka tsinci kansu daga rubdugun duniya. Yau ga Arnaud na cewa da hadisin Bukhari rarraunan hadisi ne kuma ba a bakin komai yake ba. Ashe ba ni na fara ba, ashe zancen banza ne wa suke cewa wayar gaka suna da yawa. Ga ɗaya na kawo, Alqadi Shu'aibul Arnaut, wanda mu'tabar ne gun salafawa, malami ne cikin manyan malaman salafawa da suka yadda da hatta hukunci kan hadisi tashihan wa tad'ifan, sun amince mai. Yau gashi ya tsinci kansa a rintsin da muke cewa akwai rintsin, kuna cewa ba, suna cewa babu, muna cewa a gyara, suna a'a. Yau gashi yana cewa hadisin Bukhari tatsuniya ne, yadda nake faɗa musu akwai tatsuniya. Ga Arnaud na faɗa walaysa bishe. To amma ba zan yadda da wannan dabarar ta Arnaud ba. Haka za bi hadhihi suhula takhallasa Shu'aib min hadha alhadith as-sahih. Haka za mu bar shi ya kai? A'a, dan nan kana da matsala. Idan ka dawo layin gaskiya, shine kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. To shikenan, musar na udu, ka bar wancan layin na tatsuniyar salafiya, ka dawo layin sunna na gaskiya. Amma wannan dabarar hadisi ya zo ala sharɗi Imam al-muhaddisin al-Bukhari, ina kurin da ake, ina cika baki, ina kalmar da aka firgita al'umma. Mutanasiyan usturatahu sha'i'ata dha'i'a, ina wannan tatsuniyar da ta yaɗu ta ɗaiɗaitu ta sanu. Kullama fil Bukhari ko kullu ma fil Bukhari sahihun, ba ita ce ta cika duniya ba. Duk abin da yake cikin Bukhari kakkab ɗinsa sahihi ne. Wa qad ajma'at al ummatu ala dhalik. Zaka ji da cika bakin ma ijma'in al'umma ne, ijma'i ne. Kana saba ce ka saba ijma'i, ka halaka. Fa jaza'u jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu adda lahu azaban alima. Ta Musa wa Bukhari aka saba ijma'i. Wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalli wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. A ta jefanka, a ta jifanka da kalmomi. Shi nake faɗa, ta haƙaƙa indi bal ta'akkada bal laqad ra'aytul hawa fima yaquluna aghlabu wa in aksaral wa zamzama wa in zamzamal aswata nahwaka zumratun la zajalun fil qili aw hina taktubu wa sahhaha wathaqun wa dha'afa jarihun وجاءوا بما تخشاه أو كنت ترغب وأكثر من أقوال ما شره به أقاوي لهم كو أبائي لهم يرجو رويدك ترحم. To duk dai nace la tasiqan wa dara bi zalika jumlatan fali ma'ahum fil hali bahasun mujarrab. Ga tayan ga taqiqin mu ne wannan yasa na jabirki domin me Ni kaɗai za a sa kushewa ta, ni kaɗai za a sa a mizani. Ba zan zauna in ƙarairayi don neman yabo, in ta yaudarar jama'a don gudun suka ko haɗewa ko maja ko barazana ko murza gashin baki. Wannan duk ba zai tsorata ni ba, domin me? Na tabbata babu hisabi na a hannun wannan gayya, babu wutata, babu aljannata a hannunsu. Zan faɗi abin da zai tsirar da ni a gaban Allah, abin da na gani na gaskiya ko me zai jawo min a guna shi ne zama lafiya, shi ne fita. Babu gudu, babu ja da bai kan haka. Bal wa yanussu an-Nawawi ala wujubi al-amal bi kulli ma ja'a fi sahihain. Abin da yake littafa shine an haɗu kan kowanne malami abin da ce maka wajibi ne ma aiki da abin da yake cikin Buhari, ba ma yaddar ba, aiki da shi, kamar da yake cikin Tahzibul Asma'i wal Lugat na Nawawi, juz'i na 1, shafi 74. Kuma suna nan da yawa, ɗan tsakura ne. In saba misali da nawa na gida, na ce Zahabi, Ibn Kasir, Ibn Rajab al-Hanbali, ga sunan kowanne ka ji kamar wahayi aka yi mai, yana jazimin dole abin da yake Buhari sahihi ne, dole kai imani, dole kai aiki da duk abin da yake Buhari. Kuma su ɗin ka rutsa su a inda Buharin ya zo ya saba da su, sai ka ga sun masa tawaye. Abin da yake cikin Tahzibul Asma'i wal Lugat, Nawawi yana cewa atma'atil umma ala sihhati hazin likitabaini wujubil amali bihima. Hikimar kawo waɗannan lafuzan dan wahala in rage musu wahala, kar ku tafi nemo littafai, wane ya cewa din na gani ta haƙƙaƙa indi, bal ta'akkada, bal laqad ra'aytul hawa fi ma yaquluna aghlab. Fa da qala za hadha ash-shahir wa qala za wa khudh ma ba da jahran ila al-haqqi aqrab. An ji wannan? Yanzu ba mu addinin qala za wa qala za, muna da addinin qala Allah qala Rasulullah. Da uniya min gimrin yadinu bi qawli, min dinin yadinu hamaqatan bi qawli ibn bintin ashi yarwihi arnab. Da uniya min qawli ibn abdin tarawnahu dalilan tanaddahu qasirun wa shawzab. Idza qultu qala Allah qala rasulu yaqulu bi mil'i lisanihi qala ja'anabu. وما لي إلا قول أحمد مسلك وما لي سوى ما صح في الأقل مهرب. Wannan shine tsari, wannan shine matafiyata, wannan shine abin da zai fidda ni, kuma ban ma dole kan haka ba, balle ai rigima. Yanci ne, kai ma za naka tsarin abin da ka ga yi maka daidai kira zuwa gare shi. Ni dai gana wallahi ba wani tsoro da yasa in zo in kitittifa ƙarairayi ko ina mara ƙarairayi baya. Ga maganganun nan na fito da su, ku je ku gani gaskiya ne, za ku ga ƙarya ne. In na zo na faɗa muku don a zauna lafiya, don a yabe ni, don a ce ina tare da kunzumi, sadda Allah ya tsiye ni wa zai ƙwace ni? Ya lillahi al'ajab. Wannan abu ya isa ban mamaki. Ijma'un laysa munhasiran faqat ala sihhatihima bal wa hatta wujubil amali bima fihima. Wannan abu daban mamaki. Ku duba wannan kalma. Ba wai ijma'i kan ingancin Buhari da Muslim, kan ijma'i kan wajabcin aiki da su, wato sun zama saukakkun littafai. Wajabcin aiki da su. Abin tambaya, shekara 200 da motsi da aka yi babu su, da me ake aiki? Tunda ya zama wajibi sun shiga cikin rukunan addini, kenan wanda suke addini kafin su suna cikin matsala yanzu, dan sun yi aiki sannan babu mahaɗin aikin. Wannan shine abin tambaya. Zaɓaɓɓun da aka yi da ba irin su duk ba su san littafin ba, kuma yanzu ka lazumta wa mutane aiki da su, to me matsayin wanda suka wuce kafin littafin? La haula wala quwwata illa billah. Wa hadhihi rutubatu lam yasil ila kitabullah alladhi la til batil min bayni yadihi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Kai, Qur'ani ma ai bai kai nan gumba. Ai ba inda Allah ya ce aiki da duk abin da yake Qur'ani. Ko Qur'ani ba inda Allah ya ce duk abin da yake ciki. A'a, aka si ma ya faɗa cewa ya minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabih. Har ma ka bibiye su dan ka furta su ko ka kudure su ko ka aiki da su, ta amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una, an hana ittiba'in waɗannan. Yau ga kuma littafi shi tsatsarka ne daga farko, dole a bi shi gaba ɗaya, dole aiki da shi gaba ɗaya. Qur'ani ma bai kai wannan ba. Ba inda Allah ya ce Qur'ani aiki da shi gaba ɗaya, ba aya.
Akasi ne. To ayoyin da aka ce kawai ka faɗe su kai imani da su, amma aiki ba a saukar da su don aiki. Kun gani Buhari ya wuce Qur'ani. Shi ne matsalar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa yanqul al-Asqalani an al-Bukhari nafsi wa huwa yadri kitabahu hadha ba'da sauƙi li kalamin dawilin mali'in bil ahwa. Kafin shiga cikin bayani dole in muku shimfiɗa, domin dama ne sun yi saurin shiru, kuma ni wannan motsin duk da dai ban ji, na so in ji me suka ci, sai dai masu zuwa a ce mun ai an zazzage ka, to wannan shi yasa ban nema ba, a ce an zazzage ka, in ci a to da farko dai shi zagi sai ka isa ake zagin ka. A to ai wanda bai isa ba ba a zagin sa, isa take sawa a zagi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai dama na san gwanayen zagi ne, ban taba musa ba su iya zagi ba, hujja ce na ce ba su da ita. To ni ba wannan nake cigiya ba. Zagi aka samu ɗan tasha a kasuwa in ya ruga wani zagin sai kayi ni kana ciwon kai. To kun ga ta tabbata ya'yan tasha ne. Da fata ana fahimta. Zan kakkawo waɗannan dan ta haka za mu buɗe ƙofar hanhai sai ku fi gane karatun. Yanzu kun ga irin wannan kambame da ake, littafi har ya wuce littafin Allah, kuma haka abin yake. Ah, yanzu cewa an nuna yaro ya ce in yaron nan ne tsawon rai kan ya tsofi za a kiyama. Na jawo aya iya wadda na kawo ta kusa 100, amma in jumlar su ce ta haura 200. Wannan hadisin shi kaɗai ruguza su gaba ɗaya, suka ruguzu. Kun ga Buhari ya daɗe da wuce Ƙur'ani tuntuni. Ƙur'ani kawai ɗan rakiya ne, ayoyin nan duka sun kara da hadisin can. Amma tun da Buhari ya ce an yi, aka ce da Ƙur'ani ya haƙuri. Aya sama da 200 tana ƙaryata hadisi, amma tun da yana cikin asahul kutubi, imamul muhaddisi ne ya ce an yi, sai dai Ubangiji rabbul alamin ne haƙura. Wallahi ba za a wannan addinin da ni ba. Duk wanda zai zauna da ni, in shugaba ne jagora ɓangarensa, kai tsaye ina jiransa ko yanzu. In matsoraci ne yaransa zai turo, ya bi da su ta inda aka tsara su zo min da shaida, in tabbata shi na ƙure, ya ga yadda zan da yaran nasa. Shaƙiyai marasa kunya. Ah, to kwanan nan ake ban labari, da Bila ta kiran maulidi, an ce su da kansu suka je, ba wanda ya tura wakili. Na ce tsararru marasa kunya, ƙudaje, karnuka. Bila na kira ba wakilci, ga Abdul Jabbar na kira an rasa mai fitowa. Amma kiran Bila an gansu da gudu sun amsa. Ba wanda ya tura wakili a yan iskan gari, da kansu suka je. In malamai ne ku ba Bila ce, ba kiran Bila ya kamata ku amsa ba, ku amsa kiran wannan tsitsigen. Ba a Bila aka san malami ba, Bila ba gun zuwan malami ba ce. Nan wannan dagar da nake gayyata ku ita ce Bilar da ya kamata a ganku. Idza qultu ranni naran naburaniqun ala jal'adin wahil abajili abtara. Nashimu buruqal muzni aina masabuhu wala shay'a yajbi minki yabnata abzara. ونشرب حتى ناسب الخيل حولنا نقادا وحتى ناسب الجون أشقرا. Anan ake sanin malami. Malami a Bila malami ne. Ana kira in kai malami ne ga abun da ya kamata a ganka. A nan kun turo yara, kuma za a yi maulidi, ku kuma ba mu san kuna maulidi ba, kun ce bid'a ne. Kun je kun yi cincirundo a Bila ku yi maulidi. A yadda labari ya dawo mun, a 'yan maulidin ba ko ɗaya sun ƙwace a ranar, su ne 'yan maulidi. A Bila su ne 'yan maulidi, amma a gari sai 'yan bid'a. A Bila kuwa ahli sunna ke maulidi. Allahu akbar. Allah ne ke tonan asirinsu don a san su da haƙiƙarsu. Ba addini suke ba, kasuwanci suke da addini. Inda ɗan izala yana da kunya, Maulidi ko aljanna ake zai ce baya santa, baya so. A ce ana maulidi aljanna a irin fitsarar da suke sa ce ba masu. Amma an ce maulidi a bila sai ga gemu yana magama da gemu. Ana banke-banke ba wakilci. Kowa ya je da kansa ba saƙo ba. Allah ka kare mu, ka tsare mutuncinmu, ka tsare imaninmu. Jama'a, Asqalani in kuka duba Hadiyu Sari muqaddimar Fathul Bari, kuka ga irin kalmomin da yayi gingin gingin akan Bukhari. Wallahi al'azimu dole sai an jingina Qur'ani akan littafin nan. Kalmomin da ya dinga yi, ni abin tsoro ya dinga ba. Tsoro abin ya dinga ba. Kai ka san da wani hadafi a ƙarƙashin abin. Shafi na 345 ke cewa rawal Firabri anil Bukhari yuqala, shi Bukhari da kansa ya ce ma adkhaltu fi sahih hadisan illa ba'da an istakhartu Allah ta'ala wa tayaqqantu sihhatahu. Ban rubuta wani hadisi ba ko da guda ɗaya tal fi sahihi a wannan ingantaccen littafi nawa illa ba'da an istakhartu Allah ta'ala, sai da na yi wa Allah istikhara wa tayaqqantu sihhatahu, na tabbata sahihi babu shakka, bisa yaqini na rubuta duk hadisin da na rubuta, bisa yaqini na rubuta. Na duk wannan shine ai na buɗe musu dan arna'udi na taro ya za mu da waɗannan kalmomin kware yana mana hankali. Yanzu ka ce wannan hadisin cikin sauƙi haka mu sake ka da ka ji dan ƙala ka ce hadisin balagati ne na Zuhuri, tatsuniya ce lesaciya. To wannan tatsuniyoyin kuma da kuka zuba a littafai su kuma fa ya kamata ku fito ku ga duniya ƙarya kuke. Wannan tatsuniyoyin da aka ɗora mutane shekara 100,000 kaza a kai, da an ce Buhari sai sujjada. In ban da wannan tirewar da ne da hujjojin da suka gagara kunta, an kuma ga al'amura iri-iri an zuba a ciki, wanda dalilin kan bama littafin kenan. Ya za mu da wannan kalmar? Yau kawai arna'udu a banza ka silale. Asqalanin nan ya suƙul min jinsi hadhihi juzafati, yana kora irin wannan maganganu na shaci faɗi. 4800, afwan, shafi na 489 cikin Hadis Sari yake cewa qala Abu Haytham al-Kushmayhani samitu al-Firabri yaqulu. Kushmayhani ya ce ya ji Firabri yana cewa samitu Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yaqulu, ya ji Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yana cewa ma wada'tu fi kitab as-sahih hadisan illa tasaltu qabla zalika wa sallaitu rak'ataini. Abu ya wuce magana istikhara, shi kafin istikhara duk wani hadisi da zai rubuta sai yayi wanka, bayan yayi wanka ya sallah raka'a biyu, bayan sallah raka'a biyu ya istikhara, bayan istikhara kuma ya samu yaqini sannan ya rubuta duk hadisi ɗaya. Wa min al-jadir bil irad, daga wani abu da ya kamata a sani, annal Asqalani lam yara ba'san an yanqula an al-Bukhari qawluhu. Daga irin maganganun da Asqalani ya ciro wanda bai ga laifi ba a cikin su, bal ya ga kyan su ma, faɗin Bukhari sannaftul jami'a min 600,000 hadisin fi 16 sana. Wannan sahihi nawa na rubuta shi daga riga ta hadisi 600,000 a shekaru 16. Na rego shi daga hadisi 600,000 a shekaru 16. Manta ya kura da wani isnadin Bukhari ya ce ban rubuta shi ba sai bayan da malami sama da 1000 ya yi kwanci a kaina, kowannensu ya rawaita min da hadisi sama da 10,000 da isnadinsu ina karanta shi kamar Fatiha. Kun ga maganar sama da miliyan 10 ake hadisansa da ya haddace da isnadi, yana na hadisi sama da miliyan 10 da isnadinsu kamar Fatiha.
Jama'a, to a yanzu kuma gashi shi sayi daga 600,000 aka rigo shi. Yanzu kun ga akwai an yi hasarar hadisi, ko da an rubuta 600,000 nan du an yi hasarar ilimai cikin hadisi 9,400,000 aƙalla kenan, dan sama ya ce sama da dubu malamai, sama da dubu hadisi, sama da 10,000 a kowane malami. Me wannan yake nuna? Hadisai sama da miliyan 10 ne. In duk 600,000 aka rubuta, an yi hasarar 9,400,000. Kun ga addinin da muke nan, Allah ne san iya abin da ya sallale mana, kawai dai muna kwatanta akida, ba addini muke ba yanzu. To hadisan annabin 10,600,000 ce kaɗai a hannu, wai misali inda an rubuta biyu, ballantana su kuma 600,000 nan 7,000 aka rigo a ciki. Eh, 10,000 nan kuma ga maimaici, maimaici ya fi ma yawa. To ya za mu yi yanzu, ya za mu yi addinin? To daga 600,000. Watamma kullu zalika fil masjidil harami al-ka'aba. Kuma wannan riga ta hadisi 600,000 Ka'aba aka yi shi gaba ɗaya. Ka'aba Baitul Haram aka yi. Yake cewa qala Abu Sa'id al-Idrisi akhbarna Sulaiman ibn Dawud al-Harawi sami'tu Abdullah ibn Muhammad ibn Hashim yaqulu qala Umar ibn Muhammad ibn Bujair al-Bujairimi sami'tu Umar ibn Isma'il yaqulu. Bujairimi ya ce yaji Umar dan Isma'il yana cewa, afwan, ba Umar ba, Muhammad bin Ismail shine Bukhari, Muhammad bin Ismail yaqulu yana cewa sannabtu kitabiyal jami'a fil masjidil haram, na wallafa wannan littafi na aljami'u sahih a masallacin harami. Wa ma adkhaltu fihi hadisan hatta istakhartu Allah ta'ala wa sallaitu rak'atayn wa tayaqqantu sihhatahu. Ba hadisi ɗaya a cikin sa da na rubuta sai da na istikhara, na sallaci raka'a biyu, na tabbata ingancinsa, ba zato ba ne, ba qad'iyyu sihhati ne, bisa yaqini ya rubuta duk hadisin da yake ciki. To ya Arnaudu zai mana da wannan? An ɗora wannan ta jawo ake bin Buhari fiye da Alƙur'ani. Kuma yanzu ka ji dan ƙakawar lami lafiya ka gudu. Kun fahimce ni? Dole in bujiro da wannan, salafa su zo su daidaita mana. Dan dan ta kawowa Albani ma ya bujire Buhari guri guri, yayi tawaye kai har da mawdu'in hadisi a gun Albani a Bukhari. Ibn Taymiyyah uwa uba. A hadisan da na kawo a cikin muqaddima kawai nawa ne? A babin nawa ne da na ciro daga cikin Minhajul Bid'a nasa? Yana cewa ƙarya ne ma hadisin, kuma yana Buhari. Ga wannan abubuwan ya kamata a daina addinin rainin hankali. In maganganun nan gaskiya ne, to a rushe waɗancan tatsuniyoyin na gefe. In waɗancan maganganun gaskiya ne, a rushe waɗannan tatsuniyoyin da aka ɗora al'umma a kai. Addinin Allah ba zai zama rainin hankali. Annabi ya ce duk abin da ya saba da hankali ban yadda da shi ba. Mu kuma kun san tsarin mu, muna bayan ma'aikin Allah da sharuɗan ma'aikin Allah. To kuna ganin wannan. Wastamar al-Asqalani yanqulu hadhihi al-ajaib min al-Bukhari, ya ci gaba da cirowa kamar wanda ya bugu. Wallahi al-azim jama'a, abun daure maka kai, wai jama'a mutum bai hankalinsa lafiya ko? Yana cewa wa qadrawa Ibnu Adi an jama'ati bil mashayikh, Ibnu Adi daga kunzumin jama'a daga shehunnai, dan haka ake kamba lamarin. Anna al-Bukhari kataba tarajuma jami'i baina qabrin nabi wa minbari. Kuma a nan aka ce duka babukan a tsakanin kabari da mimbarin annabi ya rubuta dukkan babukan littafi. Wa kana yusalli li kulli tarjamatin rak'atayn, duk babi sai yayi raka'a biyu kan ya rubuta. Kuna jin wannan? A harami aka rubuta littafi, babukansa kuma a Madina. To ya aka wannan talifin? In an rubuta babin a Madina, sai a taho Makka sai a rubuta hadisan, sai a koma Madina tsakanin mimbari da kabari sai a rubuta babi, sai da haka hali ya nuna. Ku kalli wannan zance, ku kalli wannan zance. Babukan littafi a Madina tsakanin kabari da mimbari, hadisai kuma a abin nan. Eh, duk da cewa hadisin haram Baitullahi haram ma littafi aka ce gaba ɗaya, da sai a ce iya hadisai, babuka kuma a Madina. Ku kalli wannan.
Sun mai tafaddal Asqalani bil jam'i baina hadhihi sihah al mutanaqida. Nan ya ci gaba da abin da ya saba. Ai wannan bai karo ba, ba komai, za a iya haɗewa. Ya ci gaba da haɗewa yadda za a haɗe tsakanin cewa a Madina aka rubuta shi, a Makka aka rubuta, bi nafsi maharati fi jami sahih riwayati al mutanaqidati allati mala'u biha dawina sunna wa iyal al asaf. Da wannan irin usulubin na rainin hankalin da ya kware da shi. Sai kun duba za ku gani, ba inda lokacin kakkawo muku wannan shashanci. Yana haɗewa, eh ai kaza, ai ya ta yi ne cikin Allah shirya. Kun mayar mana tafai littafan tatsuniya, dan littattafai ka ɗauko.